Abinda zai tabbatar da tsoron Allah mutum shine ya tsaya yanda manzon Allah ya umurce shi. Ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum, ko ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Abinda manzon Allah ya hana, ka yi hannun riga da shi. Abinda manzon Allah ya yi umarni da shi, ka aikata wannan abin gwargwadon ikonka. Amma babu wani soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sama da ka tsaya ka dage wajen ɗabbaka umarnin manzon Allah da hannuwa da hannun manzon Allah da bibiyan tafarkin manzon Allah. Wallahi babu soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sama da ka tsaya cif da cif akan wannan, bayan zuciyanka ya amshi itiqadi da gaskata manzon Allah da kuma soyayyen manzon Allah. Mutum wato ba zai ce yana son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sannan ya mayar da umarnin manzon Allah ba a bakin komai ba. Wannan ba soyayya ba ne, yana kama da munafirci, yana kama da izgili. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru kar kafartum ba'da imanikum. Ka zo ka ce wa annabi ina son ka ya Rasulallah, ina ƙaunanka, ina ƙaunan sahabbanka, ina ƙaunan iyalanka, sannan kana ja gefe ka take umarninsa, ka take shari'ansa, ka take ayoyin da ya yi umarni da shi, ka take hadisan da ya zo da su ya ce ka tafi akan tafarkin wannan hadisan, ka take maganganun sahabbai, ka bi son zuciyanka mahadan tsantsa, sannan ka ce kai na manzan Allah ne. Ya kamata ka ji kunyan manzan Allah. Wani manzan Allah? Manzan Allah dai abin da ke tabbatar da sansa shine ka tafi gurin Allah tare da tsayuwa akan alkitabu was sunna. Kamar yadda Sheikh Abdul Qadir Jilani ya ce madansa, ya bunayya tir ila alhaqqi bi janahay alkitabi was sunna, ka je gurin Allah da fuka-fiki guda biyu na alkitabu was sunna. Khalas. Saboda haka mu kula da gaske ƙwarai da gaske. Zaka ga yanzu ya zama abin yayi ƙwarai da gaske, wato tutiya da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin mu. Na'am, ka yi bugun ƙirji da san manzon Allah, wannan abu ne na godiya ma Allah. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Amma ka mayar da san manzon Allah abin da'awa, sannan ayyukanka sun saba ma umarnin manzon Allah. Hadha la'amri fil qiyas shani'u, law kana hubbuka sadiqan la'atatahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Idan son kada annabi da kake yi na gaskiya ne, to mu ganka a wajen gaskiya, mu ganka a gurin riƙon amana, mu ganka a gurin yafiya, mu ganka a gurin tsayuwa akan salloli, as-salawatul mafruḍa. Har ka ga mutum wani ma za ka samu ba yana wasa da sallah, baya sallah ma, wani baya sallah. To wanda baya sallah kam me zai ce ma Allah? Me zai ce wa manzon Allah? Duk wanda baya sallah, duk wanda baya sallah ba yi da mafiskanta a addinin musulunci ta kowane sifa. Masana suka ce wanda baya yin sallah kada ka taba aminta da shi har abada, saboda ba zai riƙe amana ba don bai kiyaye amanan Allah ba. Duk wanda baya kula da sallah kada ka zauna da shi guri ɗaya, sabila da shi fasiki ne. Wala yahillu lahu suhbata fasiqin, bai halatta mutum ya abocinci fasiki ba. Wala mujalasatihi, ko ya mutum ya zauna mujalasatahu, ko mutum ya zauna guri ɗaya da fasiki, illa bi daruratin, da lalura, zaman asibiti ko zaman kasuwa. Amma wanda baya sallah ai wannan ba mutum ba ne ai. Idan ma mutum ne to a musulunce wannan ya keta ma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ba abokin mu'amala ba ne, ba abokin zama ba ne, ba da a aurar masa ba, ba za a yi abokantaka da shi ba, ba za a yi komai. Ya kamata a nuna masa shi ɗin nan ya fita daga zimman Allah da zimman manzon Allah tunda baya sallah. To ballantana ka tara dokokin Allah ka tattake suka zo ka ce kai masoyin manzon Allah ne. Ya kamata ka ji kunya, ya kamata ka ji kunya. Soyayyar manzon Allah abu ne mai tsada. Ga sahabban manzon Allah yadda suke tsaye akan yadda manzon Allah ya karantar, kuma tsayuwa akan karantarwar manzon Allah shine ainihi. Ba wani umarni sama da umarnin manzon Allah. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Ba wani zabi, Ba wani ra'ayi, ba wani manufa fiye da ka tsaya akan abin da manzon Allah, sai dai abin da ya zama ajizanci. Me yasa wannan littafin da muke karantawa za mu ga ya kawo mana babi daki daki daki? Kamata yayi nan babu ma ja a fi sifati izari rasulillah, mu same shi babu libas. Ai mun karanta libas, amma ana fayyace maka dalla dalla, sabila da izar yana cikin libas. To ana son a fayyace maka dalla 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 dalla. Yanzu nan gaba za mu zo mu samu babi daban-daban wanda suna ishtimali a cikin babukan da muka karanta a baya, amma an bambance maka sabila da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a fito maka da komai nasa, hatta saka tozalinsa mun karanta kowane babin saka tozalin manzon Allah sallallahu alaihi.